Akwai wata baiwar Allah 'yar ƙasar Siriya. Ta je wata rana, ta je wajen likitan haƙori domin ya gyara mata ƙarfen nan da ake sawa na don a miƙar da haƙori. Sai ta tarar da likitan, dattijiya ce, ta tarar da likitan yana tare da abokinsa. To sai ya cire ƙarfen domin ya gyara abin nan. To tunda dattijiya ce, sai ta bata buƙaci wanda yake cikin wajen likita suke tare da likita ya tashi ba. Ta ce, "Ai dukkan ku ‘'ya'yana ne, ku zaman ku." To tana zaune, kafin a gama gyara ƙarfe da abin da za a abin nan can abin nan sarƙar, ita ce bari ta yi amfani da dama ta yi sallah. Tana cikin sallah sai ta ji likita da shi da abokin shi suna tattaunawa akan rayuwa, suna tattaunawa akan yadda mutum yake shiga cikin kunci da yadda idan zuciyarsa ta rataye ga Allah, Allah yake kawo masa mafita. Shikenan, da ta gama sai take cewa, "Ya ku ‘ya'yana, ai ku ba ku ga komai ba a babin yadda Allah yake share ma bayinsa hawaye." To ka san idan ka iya sauraro, da ka ji dattijo ya yi magana, to tankwashe kafa, kuma karka cika yawan magana, din kada yawan maganan ka ya karkatar da abin da zai faɗa. Sai take cewa, "Zan ba ku kissata wacce take cike da darasi da izina, wacce take tabbatar da cewa wanda zuciyarsa ta ratayu ga Allah, ya kyautata ma Allah zato, to Allah baya kunyata kyakkyawan zatonsa." Yake cewa ina take cewa ina da na auri mijina, Allah ya azurta mu da 'ya'ya huɗu da shi. Bayan mun haifi 'ya'ya huɗu, lokacin da na kai shekara 40 da wani abu a duniya, sai alaƙarmu ta zamantakewar aure, ma'ana rayuwar aurenmu, ta fara tangal-tangal. Har dai a ƙarshe muka ga cewa maslaha ita ce a raba aure, a rabu. Sai suka rabu. Ta ce sanda aka raba aure tsakaninmu, shekarar ta 50. Kaga girma ya zo. Sai ta ce to tana da buri guda ɗaya. Burinta shine Allah ya azurta ta da aikin hajji. Hajji take so ta yi, ta kuma ba ta da kuɗi saboda suna cikin talauci. Ta ce saboda talauci, yaran gaba ɗaya haka mai gidanta ya karɓe su don ya kula da su, duk ba za ta iya riƙe su ba. Kaga babu kenan. Ana haka, kullum addu'arta har ta zama slogan a bakinta, ma'ana kalmar da kake furuci da ita ba tare da ma ka sani ba saboda sabo. Ya rabbil hajj, ya rabbil hajj, ya rabbil hajj. Ko da yaushe, ya Allah hajji dai, ya Allah hajji dai. Amma ta ce da'autuhu bi sidqin wa ikhlas. Na roki Allah da gaske da tsantsanta roƙo da cewa shi mai yi ne. Ce ana nan wata rana, bayan ta fita ta kaba, sai wata ƙawarta ta zo mata da hoton wani ɗan dattijo haka, ɗan ƙasar Saudiya. Ta ce akwai wani bawan Allah dattijo ne, ya ba da sauti cewa a nemo masa mata dattijiya mai tarbiyya mai mutunci. Sai na ga siffofin da ya faɗa suna gasgatuwa a kanki, saboda haka ga hoton shi, in kin yadda mu ba da dama ya zo. Sai ta ce ita ai ba aure kaza kaza da sauransu, irin wannan maganganun na mata ne. Sai ƙawarta ta ce mata, ah, Wa ya sanar da ke ko ya rabbil Hajj ɗincin da kike faɗa, ya Allah hajji, ƙila ta nan ne addu'ar za ta biyo, za ta fito. Ana faɗa mata wannan saboda tsabar ƙaunarta da hajji. Sai ta ce to na yarda. Bayan 'yan kwanaki aka sanar da dattijo, ya taso daga ƙasar Saudiya ya zo Siriya. Saboda kun san 'yan Siriya ɗin suna da 'yar baiwa ko kun sani, ba sai mun faɗa ba. Baiwar nan da Kanawa suke so. Ka san daga cikin sifofin Kanawa akwai son. To a taƙaice dai, me zai faru? Bawan Allah ya zo gari, aka ɗaura aure, aka yi duk abin da ake buƙata na cike sharuɗa na aure, abin nan, ya ba da sadaki. To sadaki sai alkawari guda biyu: sadakin da zai bayar yanzu, ɗayan sadakin kuma sai ta zo Saudiya zai cike mata. Yawa, amma shi ba kuɗi ba ne, mujawharat, zinare. Shikenan aka tare. To lokacin da aka ta je wajensa, sai ya ce mata, ban faɗa miki ba, gaskiya ba zan daɗe ba a garin nan, gobe zan bar gari. Amma in na koma, in Allah da ba za a daɗe ba, zan shirya miki takardunki da bizanki da komai, ki zo Saudiya. In kika zo sai a canza takardu, a samar miki da ikama, resident permit kenan da sauransu. Ta ce ba komai. Ta ce ba abin da ya wakana tsakaninsu. Ya ce a gaje yake, ya kwanta ya bacci. Da safe suka raka shi airport, da shi da ita da ‘yan uwanta. Bawan Allah ya tafi. To dama a ranar da daddare yana ce mata yana jin numfashinsa yana seizing. Ya ce da yake yana da asma dama, ya ce amma kwana biyun nan numfashin, ciwon ya tsananta, numfashin yana fluctuating da yawa. Kaga bai da lafiya ke. So a taƙaice, bayan ya koma da wani lokaci, sai babban ɗansa ya kira ta, ya ce takaddunki komai an gama, an miki booking ranar kaza za ki taho, za mu turo miki duka abubuwan tafiyanki da bizanki da sauransu. Ta ce madalla. Aka turo da abin nan, ta shirya ta tafi. Ta je, suka zo, 'ya'yan mutumin suka tarbe ta, suka kai ta gidan mutum. Ta je ta ga duniya, babban gida da sauransu, gidan mutunci. Sai ta ce, ina babanku mai gidan kenan? Sai suka ce ai kwanansa 3 kenan da rasuwa. Wata ammadna ikhfa'ahu alayki, da gangar muka ɓoye miki, saboda bayan rasuwansa mun tambayi malamai waɗanda muka yarda da iliminsu, muka ce ga gashi yana da mata a Siriya kaza da sauransu, sai suka ba da fatawar cewa ta zo gidan shi ta yi takaba. Shi yasa ba mu sanar da ke ba. Sai ta ce wata hudun da ta yi ta na takaba, ta ji ta kamar a kurkuku ne, saboda ta zo bata san kowa ba, gashi ta za ta rayu a inda ba wanda ta saba da shi. A taƙaice kissa tana da tsawo, amma bari in kai mu Albaitul Qasim inda nake so mu kai. A ƙarshen al'amari, bayan ta fita ta kaba, sai ta kira babban ɗansa. To abinda na manta ban faɗa ba, a cikin addu'arta tana cewa, ya Allah ka azurta ni da aikin hajji tare da mahramina, in yi hajji cikin gata. Abinda ake cewa muharrami, amma mahrami. So kaga yanzu gata a ƙasar Saudiya. Sai ta kira babban ɗansa ta ce gashi burinta kaza kaza, sai ce ai wannan abu mai sauƙi. Ya je ya shirya mata kaza, abin nan, ya ce kuma tare da ke za mu tafi. Kaga maharami ya samu ga aikin hajji. Suka je ta yi aikin hajji cikin gata, aka gama. Bayan an gama ta dawo, fa khayyaruha bainal baqa'i bainahum Wa baina an tadhhab, suka ba ta zaɓi, za ta ci gaba da zama ne, ta ce ina, ai zan koma dangi, cikin dangi. To babban abin da ya mallaka shine wannan kasaitaccen gidan, aka yi masa kima, suka ba ta abin da yake rabanta na thumuni. Sannan suka ciro sarƙar zinarin da mijin ya yi alkawarin cewa zai bata, kaga ‘ya'ya ne ɗan albarka. Suka cika ma mahaifinsu burinsa, suka haɗa mata. Ta ce aka canza mata komai, ta sanya su a cikin wata jaka ta musamman, ta ƙara sanya jakar a cikin wata jaka ta musamman ta adana. Suka rako ta airport, ta bar Saudiya ta zo Syria, ta dawo gida kenan. Ta ce ikon Allah ne yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Saukar ta ke da wuya, wannan jakar wallahi aka lalube ta aka sace ta. Jakar da sauran sadakinta, sauran kuɗinta, zinare da mai sun tafi. Ana daidai wannan gabar sai ta ce ma likita mai saurare, yanzu me na tsira da shi? Hajjin da na roƙa. Ce to kun ga yadda Allah yake iso ma bawa ko yake isar da alkhairi ga bawa. Ga mijin da kwana ɗaya na yi da shi kuma ba mu tare ba, ba wani abu. Amma ku ga alkhairin da Allah ya ƙaddara min ta sanadiyarsa. Sai ta ce to ba wannan ne ƙarshen kissa. Bayan wani lokaci sai babban ɗan bawan Allah da ya rasu ya kira ta a waya. Yake cewa ma'aikatar da mahaifinmu yake aiki suna da wani tsari, bayan abin da za a ba wannan fansho da gratuity in sun fito, to matarsa in tana da rai akwai haƙƙinta da za a riƙa bata. Saboda haka wannan haƙƙinki ne. Yanzu sai ta samu monthly salary. Sai zamana tana da duk wata salary zai zo. Sai take ce ma yara, afwan, take ce ma likitocin, yanzu fiye da shekara 10 kenan ina karɓan salary na wancan mijin nawa da ya rasu. Har yanzu duka ta sanadiyar ya rabbi Allah ka bani aikin hajji. To kun gane tasirin raja'i da alaƙar zuci idan ta ɗamfaru ga mahalicci, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake isar da alkhairi ga bawa. To ba wannan isar ce za ta baka sha'awa ba, ba ire-iren waɗannan labarin ba ne za su sanya maka daɗi a zuciya ba, a'a, kawai ka tuno wanda ya yi wannan yanzu yana nan yana yi, kuma gobe ma zai yi. Yanzu ɗin nan in ka ci gaba da raja'inka da kyautata alaƙa da Allah, gobe jibi addu'ar da ka daɗe kana yi sai ta. Saboda haka a taƙaice ne jama'a, sirrin ibada, sirrin addu'o'i, sirrin sujadarka da ruku'inka da dukkansu, ya za a yi alaƙarka da Allah ta kyautatu.